Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Makoci, ni na zo mu yi magana ni ta tsakani da Allah da kai.
To me ya faru kuma?
Haba makoci. Ɗazun kan na yi magana a gaban ta ne ta ji ta disgu. Shi yasa ban yi ba. Ta yaya za ka ɗauko wancan ƙatuwar yarinyar da tafi ƙarfin ka yanzu ta kashe ka fa?
Na me?
To ka kalle ta ne ka ce ɗaki fa.
A ina ga wanke to?
Amma gadon nan ya muku daidai da ita kuwa?
Kai, shi yanzu ke me ya shafe ki a ciki? Ce miki aka kangare ta hau?
To amma dai na ga babu kujera a ɗakin ka, ko akwai?
To yanzu me ya sha miki kai da ni, ina ruwanki da ni?
Makoci, ai dole ruwa na tsindim a cikin wannan, a cikin randa, an kana so ka ɗeba ka sha.
A to na ga ai abin da bai shafe ki ba ne ke tsoma kanki a ciki.
To ai ni ko ni ya shafa, idan ta kashe ka bata cuce ni ba ni? Ai ta cuce ni.
Na me? Na me?
Duk da fafutukar soyayya ka nake har yanzu ban samu ba, wallahi ta cuce ni. Abu ne ka ce ɗaki?
To ana soyayya dole ne?
To ai ni makoci, ko zaka mutu dole ka so ni. Wallahi dole ka yi soyayya da ni makoci. Matan nan ina ga zamanta ne na ji ƙaran gadon na ya ƙarararara. Haba makoci. Mata ya ka ce wannan giwa?
Yanzu dan Allah naji, yanzu dan Allah naji, ina zaune a nan ke baki san nazarin da nake ba, kawai kin zo kin dagula min tunani na.
Ai nazarin da kake yi bai wuce wancan matan. Wancan ba za a rasa ta da sanyi ba makoci, ko basir. In ka ɗebo fa.
To ya shafe ki ne?
Ai ko ni ya shafa, za a cuce ni ne to. Ni ga kafin nan sun gama kwashe komai, in na zo daga baya me zan samu?
Sun kwashe me?
Ai ka fi ni sani makoci.
Sai an jima.
A'a. Ina za ka je to?
Na Sai an jima da Allah, kake dame ni.
Muna magana. Za ka dawo ka zo ka same ni, ai ina nan kofan gidan wallahi, ba inda zan je.
Kwaciya.
An wuni lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Makoci, ni wallahi ban san me yasa kwana biyu nan sai ka dinga min kyau wallahi.
Haba.
Wallahi.
Allah sarki, to kin san yanayi ne.
Makoci, nace ka je gurin malamin da ya min asirin nan mana ya karya min.
Wani asiri?
Asirin da ka min mana.
Na me?
To in ba asiri ba, ka san Allah yau mafarkin ka nayi? Abin ya bani mamaki.
Mafarki kuma?
Wallahi. Mafarkin ka nayi, nace to gaskiya da safe gwaran zo samu makoci ya karya wannan asirin da ya
Wallahi ba wani asiri, ni har kawai sai muke asiri, ni ba soyayya muke ba komai ba.
Makoci, gashi wannan.
Eh?
Gashi.
Me za su yi miki?
A 10,000 ne fa.
Eh.
Na ce bari in baka shi kyauta.
Kyauta?
Eh.
Duka?
Eh mana.
10,000?
Ai makoci, ka fi ƙarfin 10,000 ma.
Na gode sosai, Allah saka da alheri. Wallahi kamar kin san daga ni sai 300.
Ai makoci, ka daina min godiya, yanzu ma haka akwai 30,000.
Na me?
A ɗaki na mana makoci, mu je, kyankyaso ne ya addabe ni ya hana ni bacci jiya.
Eh.
Da Allah mu je ka kashe min shi, kana kashe min kyankyason zan ɗauki 30,000 na baka.
Kyankyaso zan kashe miki kuma a ɗaki?
Eh.
Ka ai sai a hankali wallahi.
Ban gane sai a hankali ba. Tsoron kyankyason kake yi?
A kawai to bakin gane, bari je siyo miki shantos a cikin kuɗin nan sai in baki
Ai ni ma ina da kuɗin shi, san mutumin da ya ɗauki 10,000 ya baka kyauta, ka sai ya fi ƙarfin wannan ɗin
Tunda kyankyaso ke so a kashe miki, shantos kina fesa mai wallahi duk zai mutu.
Ni so nake a buge min shi da takalmi, hankali na zai fi kwanciya in kalle ya mutu a ƙasa.
Yau ga yaron can Sunusi can, su da haka daga suke kama kai Sunusi.
A ban kira wasu Sunusi bane. Kai na zo na nema a matsayina na makociyarka.
Shi ma ai makocinmu ne yaron.
Ina ruwana da shi? Ni ba ta Sunusi nake yi ba.